Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, babi na 29. Amma wallahi ku zauna a cikin sirri ba zan ɗaga muku ƙafa, ku zauna a cikin shiri ba zan ɗaga muku ƙafa ba daidai da ta rana guda. Idan ba za ku iya ba tun yanzu ku fice su ba mu waje ato. Sawwama ce ta yi magana ganin Bilal ya kasa cewa komai sakamakon takaicin da ke cinsa. Shikenan Gwaggo Asabe, Ubangiji Allah ya jibance lamuranmu. Ba addu'ar ba sun amsa za su iya zama gidan nan kuɗin haya kullum 500 ko kuwa fa. Eh, insha Allahu za mu iya, faɗin Sawwama da ke magana cike da ƙarfin hali. Nan ta juya ga Farhana da ke tsugunne tana kuka ta ci gaba da faɗin, ai in dai ni ce Farhana ki zuba ido sai na ga bayan ki a gidan nan. Banza fitsararriya mara kunya, kaɗan ma kika gani wallahi wallahi sai na dan Allah Gwaggo Asabe ki yi haƙuri ki bar ta haka. Faɗin Sawwama da ke magana kamar za ta fashe da kuka. Ba zan yi shirin ba. Ita ɗin banza ita ɗin wofi, banza jaka wawiya 'yar shegiya da shegu tsintacciya mage wadda ba ta mage marar. A fusace Farhana ta kwance gefen zaninta. Kuɗi ta ciro 'yan biyar biyar, ina tunanin sun haura ₦50 ta bata tana kuka ta ce ki haƙuri Gwaggo Asabe, na lura lalura ta ta mayar da ni haka. Amma yanzu na yi ƙwarin jiki, yau ma na yi wankan. Insha Allahu daga yau kin daina cin kasuwa a kaina. Ta yi maganar tana sake miƙa mata kuɗin. Fuskar kuɗin ta yi tana faɗin dalla gafara can marar zuciya, kuɗi zaki ban masu suna kuɗi ba wayannan tarkacen da ko ₦100 ba su kai ba. In dai wannan su ne kuɗin da zaki iya bani to ko ba za ki iya fansar kanki daga cin kashina ba. Dan ni kin san mai ban shi nake iya ɗagawa ƙafa. Nan Farhana ta sake ba ta haƙuri da ƙyar muka samu Gwaggo Asabe ta fita. Bayan fitar su shiru duk muka yi, ni kam da Zuhura sai kallon juna muke dan mun ga rayuwar da ko a fim albarka. Muryar Bilal ce ta katse mu da faɗin dan Allah anti Albarku da Zuhura ku yi haƙuri, haka muke zaune cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, babu wanda ya damu da rayuwarmu. Masu rainon mu babu imani, ƙungiyar da ke kula da mu tana iya ƙoƙarinta a kanmu, amma rabi da kwata na abin da suke ba mu baya zuwa gare mu. Wanda ya zo gare mu a ɗauke ko a sace, a zauna ana raina mana hankali da wai ɓarayi ne suka ɗauke. Amma a haka muke rayuwa, kusan zan ce muku mu muke riƙe kanmu, amma hakan ma bai isa ba, wanda baya iya ba su kuɗi kullum cikin cin zarafin shi da mutuncin shi ake. A ƙarshe a fara bin shi da sharri da ƙage har sai sun kori mutum. Ɗaya bayan ɗaya kullum yawan mu raguwa yake. ‘Yan uwanmu da yawa sun gudu saboda yunwa da tsananin wulaƙanci na san kuma da yawan rayuwarsu ta rushe ne. Duk ba kowa ya ja mana ba wannan halin ba face iyayen da suka haife mu. Lallai sun cutar da mu kuma insha Allahu sai Allah ya saka mana. Faɗin Bilal da ya ƙare maganar da fashewa da kuka. Gwaggo Asabe ita ce shugabar gidan nan kuma duk kusan abin da ke faruwa da mu na rashin jin daɗi ita ce. Ko taimako muka samu ko labari ba ta bari ya zo gare mu balle taimakon. Kuma a haka ma kullum a karɓe mana abin da muke da shi take. Idan ka bata ka tsira, idan kuma baka bata ba iya zagi da cin zarafi da mutunci sai ya sa ka ji kamar ka kashe kanka. Da yawa daga cikin mu kalaman Gwaggo Asabe ya tunzura su sun kashe kansu ta hanyar faɗawa rijiya, wasu kuma su sha guba. A ƙarshe a rufe zancen da wai ulcer ce ta kashe su, wasu kuma su gudu, wasu su lalace don nemo abin da zai hana ake zagin su ana tayar musu da tabon da ba da shi aka haife su ba, wanda hakan ya ja da yawan suka lalace. Kuma idan ka lalace ita ce kan gaba wajen korarka. Mu kaɗai ne take shakkar mu domin muna jure duk tsanani, duk wahala, duk wuyar aiki za mu yi don mu raba kanmu da asiri. Wannan dalilin ya sa kuma ta fi matsa mana namba don a cewarta ba ta san masu zafin nama irin mu don ko kusa ba ta so mu kai ga.
Ga gaci don rayuwarmu ta tarwatse gaba ɗaya. Wannan dalilin ya sa muka fi sauran shan wahala, don mu ma haya muke a gidan nan kamar yadda aka ce kuma sai kun biya. Bambancin mu da ku shine ko ta cuɗe mun kasa biya, babu kora sai dai zagi da cin mutunci. Lallai rashin iyaye a rayuwa na jefa rayuwa cikin asalin garari da tozarci na har ƙarshen rayuwa. A haka Allah ya halicce mu, kuma ina da tabbacin a haka za mu ƙare, amma babu takaici ga hakan tunda daga Allah ne, shi ya san dalilin barinmu a haka, a hakan ma mun gode mishi. Faɗin Sawwama da ke magana cike da ƙunci. Ni kam a hankali na ji ciwon marata na dawo min. Hakan yasa nake ji na duk a takure. Zura da ke gefe na ce ta yi ƙarfin faɗin halin. Insha Allahu, insha Allahu tallafin Ubangijinmu zai iso gare mu duk daren daɗewa. Daga haka muka tashi don an fara kirayen sallar magariba. Bayan sun idar ina ji yadda su Sawwama suke istighfari har zuwa lokacin da aka kira sallar isha. Zuwa lokacin na fara ganin duhu-duhu, domin kuwa wani irin ciwo nake ji a marata. Ban san ya zan yi da wannan ciwo ba. Ba ni da inda zan samu kuɗi. Dama a sa wayata tana hannuna ne, to da akwai mutanen da zan iya kira ko irin waɗanda suka yi karatu a tare ne, don da kowa ya san halin da nake ciki ba. Su mugun boss ba su kyauta min ba da suka ƙwace min wayata. Yanzu kuma duk wani motsi namu zai iya sawa mu rasa rayuwarmu, don na san idon Kawu Tajo na kanmu. Kai da gwiwa na haɗe. Na dunƙule a waje guda ina jin wata irin azaba, amma dole na yi shiru don ba ni da mafita. Ko sallar isha a zaune na yi ina jin su Zura ke tambaya ta lokaci zuwa lokaci me ke damuna. Suna zaune Zura na ba su labarin hikaya. Ni dai kawai girgiza musu kai nake yi alamun ba komai. Lokaci guda kuma na ji dukkan jikina ya ɗau wani irin zafi. A take na ji kamar an bi kowace lungu na fatar jikina ana caccaka masa allura. Zafin hakan nake ji har a tafin ƙafata. Zuwa lokacin kuwa kuka nake ina kiran sunan Allah yayin da jikina ke wata irin rawa. Zura, Farha, Sawwama da Bilal hankalinsu tashi yayi suka yo kaina. Sai dai duk abin da suke ba jinsu nake ba, don tuni na fara fisge-fisge ina zabura ina yakushin jikina ina rirriƙe gaɓoɓi, amma hakan bai hana ni jin cakar allurar nan a jikina ba. Ƙarin haske. Zaune suke gaban wani babban teburi, kai idan ka gansu ka rantse da Allah zaman mitin suke na wani babban kamfani. Gaba ɗayansu sun yi jigum jiri jere suke rairas gaban wani dogon teburi, kowa sanye da manyan kaya farare ƙal. Kai ka rantse da Allah su ɗin a ransu. Sun fi 10 minute a zaune kafin wani mutum da ya sha naɗin jan yadi ya fito daga wata kwana. Ƙato ne baƙi sosai, hannun shi riƙe da babbar sanda mai tsayi da faɗi da lanƙwasa a samanta. A ɗayan hannun kuwa babban akwatin ƙarfe ne mai girma da nauyi. Za ka sha mamakin yadda mutum ya ɗauke ta kamar bai ɗauki komai ba. Yana ƙarasowa suka miƙe tare da ɗage hannayensu sama. Ɗaya bayan ɗaya ya Ɗaya bayan ɗaya ya ringa bin su yana cire kayan jikinsu har sai da ya maida su suka koma tsirara. Akwatin da ya zo da shi suka buɗe, kowa ya ɗauki jan yadin shi irin na mutumin ya sa. A lokaci guda suka gama sawa su duka, nan ƙaton mutumin ya buɗe gefen cikin shi da wannan yadin ya rufe. Nan take wata ƙatuwar kunama ta bayyana a kan cikinsa, baƙaƙƙirin da ita lafiyayya. Hannu ya sa ya ɗauke ta ya bi kowa ɗaya bayan ɗaya yana saka musu kunamar a bakinsu. Sai ta yi 20 minutes sai ta fito.
Sai da suka gama tsaf sannan ya ɗauko wani ƙaton ƙoƙo a gabansu ya kama gaban shi ya yi fitsari a ciki. Bayan ya gama ya jefa kunamar a ciki. Sai da ta daɗe sannan ta fito ta koma muhallinta. Nan ma ya bi kowa ɗaya bayan ɗaya sai da ya karɓi fitsarin. Suna gamawa suka sake kwance jan yadin da ke jikin kowannensu. Shugaban nasu ya wuce a gaba, su kuma suka bi shi a baya. Nan suka shiga ɗakin tsafinsu mai cike da madubai. A cikin kowanne madubi babu wanda babu tsawa a jikin shi. Sai da suka gama ƙarewa ko'ina kallo sannan shugabansu ya fara magana da Jagaba ya daina gani ta cikin madubin nan mai haske mai haska musu abu ta hanyar tsafi. Sakamakon karya mishi alƙawarin da muka yi, kuma ba kowa ba ne ya jawo mana wannan masifar face kai. Ya faɗi yana nuna Jara da ya yi tsuru-tsuru da ido. Nan shugaban ya ɗora da duk bayan wasu satuttuka muke wa Jagaba yanka da jinin matashi ko matashiya. Wannan dalilin ya sa muka buƙaci kowannenku jinin yarinyar da ka ce jinin ka ce, amma sai ga shi ranar da muka buƙata baka cika mana alƙawarinmu ba, shi kuma fashewar gilas kai ne sila. Ya faɗi yana nuna Kawu Taju da babu alamar tsoro a idonsa. Nan ya ɗora da tun daga sanda kai ka kawo mana sunan Humaira muke ganin rayuwarta ta cikin wannan madubin har zuwa nasarar da kai na kai ta gidan tsafinka. A ranar muka sa rai da jininta, sai dai kuma a ranar ta kuɓuce mana, kuma a ranar ne kowanne madubi namu sai da ya yi tsawa kafin madubi na ganinta gaba ɗaya. Wannan ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ya samu nasarar gudu da ta samu nasarar guduwa. Kallon Kawu Tajo ta yi. Kallon Kawu Tajo ya yi shugaban ya ce yarinyar nan Humaira ta zarce duk inda tunaninmu yake. Jagaba kuma ya tabbatar mana da ba zai dawo cikinmu ba, dole sai mun bashi jinin Humaira, domin ko shi bai taɓa cin karo da mutumin da ke azabtar da mu ba gaba ɗaya kamar Humaira. Dole mu shayar da Jagaba kalar nau'in jinin da yake so nan da ƙanƙanin lokaci, domin kuwa muna son karya alƙadarin duk wani ruhi mai irin taurin namu. Don haka na ɗora nauyin hakan a kan ku biyun, dole muna buƙatar jininsu duka biyun don ci gaba da al'amuranmu kamar yadda muke a da. Ka sani idan har haka ya gagara to jininka za mu sha a matsayinka na baƙo a cikinmu. Kai kuma hukuncin da zai iya hawa kanka sai Jagaba ya dawo cikinmu. Faɗin shugabansu da ke magana akan Kawu Tajo da Jara. Nan ya ba su irin sandar da ke hannun shi kan ya fara musu bayani da wannan za ta taimaka sosai wajen dawo da Humaira gare mu. Ku sani ba kashe ta muke so mu yi ba, tsafi muke so mu yi da jininta, kuma tsafin ba zai yiwu ba sai tana hannunmu. So muke mu karya ta yadda dama ta yi yaƙini gami da alƙawarin da ta ɗauka a kanmu. Wannan dalilin ya sa da iya tsafi muke son mu yi amfani ta dawo hannunmu. Nan ya ƙara da faɗin wannan sandar aikinta na iya wani lokaci ne, akwai nisan da Humaira za ta iya mana wanda za ta daina aiki, kuma da zarar hakan ta kasance akwai cikakkiyar matsala. Don haka tun kafin ta kai ga can dole ta dawo gare mu, mu sha jininta. Daga haka taro ya tashi ba tare da an ba kowa damar magana ba. Kafin tafiya sai da suka yi kwatankwacin abin da suka yi ɗazu, nan suka dawo wajen da suka cire kayansu, sannan kowa ya maida kayan shi ya cire na tsafin ya sa akwatin da shugaban ya zo da shi. Ihu nake sosai ina birgima.
Ina fuske-fuske lokaci guda sai na miƙe zan fice daga ɗakin da gudu, amma su Sawwama suka hana ni ta hanyar rufe ɗakin, suka tsaya a jikin ƙofar, bakinsu ɗauke da addu'a da suke tofe ni da shi. Idan na yi buge-buge na gaji sai na faɗa kijib a wajen, na hau shure-shure ina bori. A haka muke kwana har sai gari ya waye, sannan ake samu na faɗi na hau bacci. Ta masu sauraron mu, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.